Kuma gobe ne ranan Ashura'a. To kuma gashi an ce ka a yi azumin nafila ranar Asabar, kuma gashi Asabar gobe ranar Ashura'a. Ga kuma hadisi ya zo, wanda ya azumin ranar Ashura'a, Allah zai kankare masa zunubin shekara guda. To ya zami kenan? Na ce ka hutar da ka je ka yi azuminka, amma ka haɗa da na yau. In baka samu dama na yau ba, ka haɗa da na gobe. Saboda matakan yin azumin Tasu'a'a da Ashura'a matakai ne guda huɗu ko biyar. Na farko, kai guda uku, kai 9, kai 10, kai 11. Na biyu, kai 9 da 10. Na uku, kai 10 da 11. Na huɗu, kai 9 kawai, kakkai 10. Na biyar, kai 10 kawai, kakkai 9. To wanne za a ɗauka a ciki? 9 da 10. In baka samu daman yin 9 ba, sai kai 10 da 11. To idan azumi ya faɗo ran Asabar, babban malamin nan na musulunci, masanin usulul fiqh sosai da fiqhu, ya mana khulasa, ya fitar mana da abubuwa guda biyar game da yin azumi rana Asabar, shine Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin. Yace hali na farko, ya zama azumin Asabar ɗin ya faɗo ne a ranar azumin farilla, kamar Ramadana, kamar ramuwar Ramadana, kamar azumin kafara da ake yin wata 2 a jere, ko kuma na tamattu'i wanda ake sab'atu ayyamin ɗin nan fil hajji wa sab'atu a salasatu ayyamin fil hajji wa sab'atu idza raja'atu. Yace to wannan ba matsala, sai ka yi shi. Na biyu, idan mutum zai yi azumin Juma'a ya haɗa da Asabar, wato ya zama kaya azumi ran Juma'a, to ba laifi kai na Asabar. Saboda Annabi alaihi salatu wasalam ya tambayi matarsa da take azumi ran Juma'a, sai ce, "Kin yi jiya Alhamis?" Ta ce, "A za ki yi gobe." Ma'ana ba a kaɗaita Juma'a ita kaɗai da azumin nafila, ba a kaɗaita Asabar ita kaɗai da azumin nafila, amma ana iya haɗa Asabar ɗin da Lahadin a yi a Asabar da Juma'a a yi musu azumi, kowanne a azumce ta. Wannan shine mataki na biyu, ma'ana kai azumi kafin Asabar ɗin ko kuma ka yi wato bayan Asabar ɗin. Sannan na uku, hali na uku da mala ya kawo shine azumin ya dace da wasu kwanaki da shari'a ta shar'anta a yi azumin su, kamar sai ya faɗo ayyamul bidi, 13, 14, 15, sai Asabar ta faɗo a cikin na 13 ko na 14 ko na 15. Kai nan ba ruwanka da Asabar, abinda ka nufa 13, 14, 15, 13, 14, 15. Duk sanda ta faɗo, dama ba Asabar ka nufa ba, 13 ka nufa da 14 da 15. So kawai kai azuminka ba tare da la'akari da cewa Asabar ba ne ko Lahadi ne ko Litinin ko Talata ko Laraba, tun da 13 ka nufa. Ko kuma ya zama ya faɗo ranar Arfa, to shi ma tun da ranar Arfa ka nufa ba Asabar ba, to ko ya faɗo ran Asabar ko Lahadi ko Litinin ko Talata ko Laraba ko Alhamis ko Juma'a, in dai ranar Arfa ya faɗo a kowace rana a bakwan nan, kawai kai azumi da niyyar Arfa ba da niyyar ranar ba. Haka nan rana Ashura a sai ya faɗo ranar Asabar, to kai za ka yi azumi ne da niyyar Ashura a ba da niyyar Asabar ba, saboda kowace rana ta faɗo ma Ashura a za ka yi azuminta, ba sai Asabar ba. Kaga ba ruwanka da ranar da ta faɗo. Haka mai yin sittata ayyamin na Shawwal, shi ma ai a ciki za ka iya haɗa da Asabar. Ba za a ce ka tsallake Asabar ba, da aka ce azumin kwana 6 zai iya faɗuwa Asabar, to sai ka yi wannan. Haka nan wanda ya saba yin azumin ya sumu yawman wa yuftiru yawman, kai azumin yau ka sha gobe, kai azumin yau ka sha gobe, to ko ya faɗo Asabar babu ruwanka, tunda ba dan Asabar ɗin kai ba, kayi ne dan wannan manufar. Hali na huɗu shine ya dace da wata al'ada da mutum ya saba da ita ta yin azumi, sai kuma ya faɗo ran Asabar. To wannan shi ma wato tunda ka saba yin azumi yau ka sha gobe, sai kai ran Alhamis ka tsallake Juma'a, kaga za ka yi Asabar kenan, ka tsallake Lahadi, ka yi Litinin, to shi ma nan babu laifi akan wannan. Sannan na hali na biyar, mutum ya keɓanta cewa ni ba zan dinga yin azumi ba sai Asabar Asabar, don haka ina yin azumin ne don Asabar ɗin. To wannan shine aka hana ka.
An gane ko? Kenan ashe idan azumin wata muhimmiyar rana ya faɗo ran Asabar za a iya yi, amma a keɓance Asabar ɗin ita kaɗai da yin azumi, wannan shine ba a ba da dama ba. Da haka gobe in muka yi azumi, azumin wace rana muka yi? Ranan Ashura'a. Sawa'un Ashura'a ta faɗo Asabar ko Lahadi ko Litinin ko Talata ko Laraba ko Alhamis ko Juma'a ko Asabar, in mun yi ba da niyyar Asabar muka yi ba. Dalili shine ko da ya faɗo ba Asabar ba muna yi. Da kwa dan Asabar muke yi sai mu ce to ba za mu yi azumi kenan fasa azumin ma dan Asabar ce shi ma laifi ne, kamar yadda yin azumin kuma da niyyar Asabar laifi ne. Abin da ya kamata ka yi shine ka tsaya akan abin da wato nassosi suka kawo. Sannan kuma shi ma sai malam ya ce in wannan hadisin ma ya inganta, wanda ya ce kada ya azumi ran Asabar ɗin, in ya inganta. Na sa akwai maganganun malamai da yawa kai, shi yasa malam ya takaita mana ya ce in ya inganta. To da haka masu yawan tambaya akan cewa gobe Asabar za su yi azumi, ku hutar da kanku, ku je ku yi azumin ku. Ba dan Asabar za ku yi ba, dan ranan Ashura. Kuma wani sauƙi na Allah, da yake Ramadana sau ɗaya ake yi a shekara, sai aka ba mu dama mu na fulfuli da yawa don mu ƙara wa Ramadanan ƙarfi. In kuka kula waɗannan nafulfulin, akwai masu maimaituwa sau ɗaya a shekara ake yin su. Kamar wanne? Kamar sittan Shawwal, kamar azumin Arfa, kamar azumin Ashura, kamar azumin Tasu'a. Waɗanda ana yin su ne me sau ɗaya tak a shekara. Akwai azumin da kuma wata-wata yake zagayowa, kamar me? Kamar ayyamul bidi, 13, 14, 15. Akwai azumin da kuma mako-mako yake faɗowa, kamar wanne? Kamar Alhamis da Litinin. Akwai azumin da kuma duk bayan kwana ɗaya yake faɗowa, kwana ɗaya da fashin kwana ɗaya. Ai azumi kwana ɗaya, ai fashin kwana ɗaya, shine irin azumin Annabi Dawud alaihi salam. Duk wanne ka ɗauka a ciki shari'a ce. To in kana kan mazhabar malaman da suke ganin ko da ranar Arfa ce, ko ranar sittan Shawwal, ko ayyamul bidi, ko ranar Tasu'a, ko ranar Ashura, duk wani azumi na nafila komai darajarsa, in kana da ra'ayin malaman da su ganin ya faɗo Asabar ka ayi, to ka ɗau wannan ra'ayin ka je ka yi abin ka kai kaɗai. Mu ka ban mu da cewa in dai azumi ya faɗo mai daraja a kowace rana, za mu yi shi da niyan wannan ranar ba da niyyar sunan ranar ba. Kaga an huta, tunda dai kowa ya ba ganganci ya ba, yana da hujjoji, yana da dalili. Shi kuma an fi son dalili. In ka riƙe naka to kakka zagi wanda ya riƙe nasa, tunda dalilin nan duk na ijtihadi ne, nassosi ne suka zo da yawa. Shine amfanin yin karatun mustalahul hadith domin a gane ingancin hadisi, da kuma karatun usulul fiqh don a gane dilalar hadisi, as-sihhatu wad dilala, inganci da kuma abin da hadisin yake koyarwa. To Allah ya ba mu sa'a.